A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A madadin mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, muna kira da dukkanin ɗaukacin al'ummar jihar Kano, musamman limamai da malamai da 'yan kasuwa, da mu sani cewar jihar Kano ita ce tushenmu. Jihar Kano ita ce rufin asirinmu. Jihar Kano ita ce garinmu, ita ce uwarmu, ita ce ubanmu. Idan ta samu zaman lafiya, mu muka samu zaman lafiya. Idan ta samu ci gaba, mu muka samu ci gaba. Wannan ta sanya mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya yi duba irin na tsanaki wajen ganin cewar an samu jagoranci na shugabanci a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, wanda zai zamanto ya ɗora ayyukan alkhairi waɗanda za su amfanar da rayuwar al'umma ta fuskar ci gaban ilimi, ta fuskar ci gaban tattalin arzikin jihar Kano, ta fuskar ci gaban kasuwancin jihar Kano, ta fuskar inganta asibitocin jihar Kano, ta fuskar inganta harkar tsaro na jihar Kano, ta fuskar tallafawa matasa da samar da abin dogaro da kai na samar da ayyuka na yau da kullum, da tabbatar da tallafawa mata wajen ganin cewar an sama musu hanyoyi da za su sami sauƙin rayuwa a cikin al'amuransu, da fuskar inganta ɓangaren haihuwa a nan jihar Kano, wanda wannan abubuwa da mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya nazarta, babu wanda yake da wannan siffa wanda in an zaɓe shi za a sami wannan nasara ta inganta waɗannan al'amura don kawo su jihar Kano sai mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mai girma da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya yi kira da al'umma da su yi duba na tsanaki ta fuskar ƙwarewa a fannin ayyukan yi, wanda shi mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kasance mutum ɗaya tilo wanda ya yi shugaban ƙaramar hukuma kusan shekara 8, sannan ya zo ya zauna tare da gwamnoni har kimanin guda uku, wanda ɗaya ya zauna a ƙarƙashinsa yana shugaban ƙaramar hukuma, ɗaya ya zauna a ƙarƙashinsa yana kwamishina, ɗaya ya zauna a ƙarƙashinsa yana kwamishina, sannan yana deputy gwamna. To, ta fuskar ƙwarewa da fuskar iya aiki da sanin makamar aiki, babu wanda ya fi cancanta da ya dace da angwancewa da jihar Kano domin samar da ingantaccen ayyuka kamar yadda ya faɗa ta cewar zai ɗora akan ayyukan alhairi na waɗannan gwamnoni guda uku, zai kuma yi ƙoƙari ya kauce wa dukkanin irin kurakuransu, wanda yake shine mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Haka muna kira da mata da maza da samari da dattawa da dagatai da sarakuna da masu unguwanni da a fito ranar 11 ga wata, ranar Asabar, domin kaɗawa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙuri'unmu wanda za ta ba shi nasarar samun zama gwamnan jihar Kano, domin tabbatar da ci gaba da tallafawa al'ummar jihar Kano ta fannoni iri daban-daban wanda ya gani a gurin waɗannan gwamnoni guda uku, wanda a cikinsu ɗaya ya tafi akan gina ɗan adam, biyu sun tafi akan gina ƙasa, wanda in aka sami wannan abun ya ɗauka guda ukun ya amfani da su a wajen gina ƙasa da gina ɗan adam da kuma samar da ingantacciyar rayuwa ga al'umma, to wannan zai zamanto cewar Kano za ta zama abin alfahari a gurin dukkanin ɗan Kano fiye da yadda muke ciki a yanzu. Na gode, ni ne naku Honorable Malam Ɗayar Ahmad Mai Wuddadu, mai magana da yawun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.